Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ka san abin da zai iya yi, ka san abin da kuma ba zai iya yi ba.
Haka ne Umma. Amma ai yanzu abin da ya kamata mu fara tunkararsa da maganar mu gwada mu gani. Idan Allah ya al'amarin nan zai yiwu, sai ki ga ya yadda. Amma yanzu ba mu gwada ba, ma ce ba zai yadda ba, tunda ba mu san gaibu ba.
Maganar ka ta yara kenan. Domin mahaifinka idan har muka furta masa wannan magana, sai mun kwammace ba mu san ma Zainab ba a rayuwarmu.
Me aka ce wa Zainab? Me kuka ce mata? Na zo ina cikin shigowa mun haɗu da ita, nayi ta gaya min abin da aka ce mata, ta ki ta gaya min, kawai ta yi wucewanta gida.
Umma na, anya ba ta ji abin da kike faɗa ba kuwa?
Kada kai kokwanto, tabbas ta ji abin da muke faɗa.
Kuma me kuka ce wa Zainab ne?
Ki haƙuri.
Salamu alaikum. A bada kuka.
Wa alaikum salam. To, ta nawa?
Da 50.
Ko? A'a, wa alaikum salam. To, ke ce a gida?
Allah ya yi na zo a daidai kin gama.
Sannu?
Wallahi ni ce ina yi yawa sannu.
Sannu, ina gajiya, ya gida?
Wallahi lafiya. A kake damu ba shi ya kanga ba dai kawai dai.
Kuma ki zo mu je mu zauna. Ba za ki zauna ba?
A kake damu. A kake damu.
Ina fatan dai wannan zuwan naki ya sha bamban da sauran zuwan da kike yi nan gidan.
A ki sa dai a cikin ranki cewa duk lokacin da kika ganni a cikin gidan nan dai zancen fa ɗaya ne. Wai ko ni in tambaye ki ina Umma take?
Wallahi Umma tana ɗaki tana bacci.
Daman fa yayan ya aiko ni wurin ki. Amma dai wannan karan dai aiken da ya sha bamban da sauran aiken da yake min. Kuma ya ce ko da ya sake ganin ki ba zai sake haɗa ido da ke ba, amma yana so ki bashi wannan damar. Kuma ya ce na tunatar miki da cewa don haka da alkhairi ya zo miki. Saboda haka bai cancanci irin wannan sakamakon daga wurin ki ba.
To waɗannan maganganun sun yi
Iya abin da zuciyata ba za ta iya ba.
Na sani, na sani Ibrahim. Na san kana so na, kuma ka nuna ƙauna da kulawa a gare ni. Amma wannan matakin da muka ɗauka shine ya fi dacewa da mu.
Ba shi ba ne Zainab. Ba shi ba ne. Ya za a yi sai da zuciyata ta zama taki, taki ta zama tawa. Sannan yanzu a ce za a raba mu da ke. Hakan ba zai yiwu ba Zainab.
Kana nufin ka ce ka fi ni sanin abin da ya kamata mu yi ni da mahaifiyata?
A'a, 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 ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. Amma ko mahaifiyarki inda za ta ji yanda muke ji a cikin zuciyarmu, da ba za ta so ta ce mu raba mu da ke ba. Bayan mun zama na zama ke kin zama ni. Dan Allah ki musu magana kar sai mun haka. Kin ga ina ƙaunar ki dan Allah. Dan Allah ki musu magana.
Sanin hakan ne yasa ta ɗauki wannan matakin. Don gudun kar wannan abin ya ci gaba da faruwa tsakaninmu, har mu zo mu kasa kontrolin wannan abin. Haka Allah ya ƙaddara Ibrahim, wannan shine ƙarshen labari na tsakanina da kai.
Da kin san yanda zuciyata take kuna idan kika furta kalmar rabuwa tsakanina da ke, da ko bayan ba raina da baki furta ba. Haba Zainab.
Ta ya za mu ci gaba da rayuwa Ibrahim, bayan ka san mahaifinka baya son aure na da kai?
Umma na tana son aure na da ke.
Na sani, na san tana so, to amma ka san ba ita ce matsalar mu ba ko? Ta ya za a yi mu ci gaba da zama tare Ibrahim, bayan ka san ko ba daɗe ko ba jima sai mun rabu?
Ina so ki min alfarma guda ɗaya dan Allah. Dan Allah.
Wace irin alfarma kenan?
Ina so ki bani nan da jibi. Ni na san abin da zan yi akai. Amma ina roƙon ki dan Allah idan na zo wajen ki duk yanda za a yi ki ƙoƙari mu haɗu da ke dan Allah. Ki taimaka. Malama Zainab, duk abin da zan iya yi na yi, amma abin ya fi ƙarfi na bayan da zan yi. Ki haƙuri.
Na sani, Na san kai ma tarayyata da kai ba za ta ɗauki dogon lokaci ba. Shi yasa tun farko na ƙi yarda mu saba da juna.
Haka ne. Amma ina so ki san cewar ba na yi haka ba ne don in cutar da zuciyarki. Kawai ba yanda zan yi ne. Faɗan da ya fi ƙarfinka, ka mai da shi wasa.
Na san ba da gangan kai ba. Kamar yadda duk waɗanda suka zo neman aure na a baya ba su yi da wasa ba.
Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa kika fahimce ni, kika gane cewar ba na zo ne don in yaudare ki ba. Amma don Allah, duk wata buƙata idan ta tashi taki, ina so ki tuna da ni, kar ki manta da ni. A shirye nake da in taimake ki.
Na gode, na gode sosai. Kuma kai ma ka shiga rayuwata. Ka rubuta wani abu da ba zan taɓa iya mantawa da shi ba. Na gode da kulawarka a gare ni.
Ki haƙuri, kaddara ce kowa da kalar shi. Ni ta ma a haka take. Dan Allah ki yi haƙuri, ba a san raina ba ne. Zainab, Zainab, Zainab.
Shi ma labarin Ibrahim ba shi da bambanci da na sauran.
Allah sarki, Allah mai yadda ya so da bayansa. Hakika duk da ban ji ƙarshen labarin rayuwarki ba, na san akwai darasin da zaki ɗauka a cikin ta.
Wannan kaɗan ne daga cikin labarin rayuwata.
Ha? Zan yi mamakin idan duk abin da kika faɗa min ya zama gaskiya.
Sai kuma labarin Nuhu. Bawan Allah, kuma mutumin kirki.
Umma, har idan kin amince, wannan ba wani abu ba ne mai wahalarwa. Mahaifina ne ya ji labarinta, ya bani izinin na zo na nemi aurenta.
Kai kuma naka salon yaudara kenan. Watan ka san cewa ba zan amince da kasantuwar ku tare da ita ba. Shi yasa ka biyo ta wannan hanya?
A'a Umma, wallahi da gaske nake. Kuma har idan kin amince, wannan abin ba zai ɗau wani lokaci ba.
Umma, dan Allah bana son ya karya miki zuciya har ki zo ki aminta da shi. Dan Allah kar ki yarda da abin da yake gaya miki.
Idan kika yi haka, baki kyauta ba. Tamkar kina ƙoƙarin rushe wani abin kirki ne wanda ake ƙoƙarin ginawa. Shi kuma rushe abin kirki ba abu ba ne mai kyau.
Ba zan taɓa yarda daɗin bakin ka ya ruɗe ni ba. Kuma idan magana aure ce, ni yanzu kwata-kwata ba aure ne ma a gabana ba.
Zainab, bai kamata ki rinƙa faɗan haka ba.
Idan har aure ne, ni na haƙura da shi ma a rayuwata. Domin ba ni ce mace ta farko da hakan ta fara faruwa da ita ba a cikin rayuwarta.
Umma, ki rinƙa jin irin abin da take faɗa. Don Allah ki roƙe ta, ta amince da ni kuma ta bani dama.
Zainab, duk da cewa ni na ɗaura ki akan wannan akida na cewa kake kula kowane ɗa namiji, amma wannan karin ni nake neman alfarma ki amince da shi.
Haka soyayyata da Nuhu ta fara. Ya ƙaunace ni, kuma sunansa ba zai taɓa gogewa daga cikin ƙwaƙwalwata ba. Sai dai kuma duk daga cikinsu shi kaɗai ne ba mu daɗe tare ba.
Kai, amma duk da babansa ya amince, to me matsalar?
Umma, sannu. Umma, ai da kin bari na ƙarasa sai na zo na yi wanke-wanken ko?
Ai babu komai, yau ɗin ne na ga kin gaji da yawa ne, kin yi wannan, kin yi shara, kin yi waye, shi yasa.
Umma, da dai kin kawo na yi.
A'a, ba komai wallahi. Kaman waya fa ake miki.
Waya kawo? Salamu alaikum. Ba na jin me kake cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Mahaifinsa ne Allah ya mai rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah me yi yanda ya so. Allah mun gode maka.
To, bayan rasuwar mahaifinsa sai yanke shawarar ya rabu da ke?
A'a, ko kaɗan. Shi ma ya yi matuƙar iyayensa don ganin ya aure ni. Amma
Babu yadda ban yi da shi ba. Har yana cin alwashin cewa ko da baba yana raye ba zai bari na aure ki ba. Wai dama bai san ke zan aura ba?
Nuhu, ina son ka. Kuma na gode da irin gudunmuwar da ka bani a rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da kai ba.
Kada ki damu, a shirye nake da na taimaka miki a koda yaushe idan kina buƙata.
Ba. Domin hankalina ya tashi matuƙa. Ban taɓa ganin mahaifiyata a cikin wannan halin ba. Sannu Umma. Sannu Umma.
Fata, jikina ya yi zafi, kaina ya yi nauyi.
Sannu Umma.
Ki ban tofi.
Sannu Umma, Allah zai baki lafiya.
Ki ban tofi.
Sannu Umma.
A wannan ranar ba mu yi bacci ba. Ina idar da sallar asuba na kira Nuhu domin ya kawo min ɗauki. Yana zuwa ya ɗauke mu sai asibiti.
Duk abin da na gaya miki gaskiya ne, kuma haka zancen yake.
Ban san me yasa kake son ka ɓoye min ba. Amma shi kenan, tunda haka ka ce, bari na shiga ciki ko tana buƙatar in bata wani abu.
Ba damuwa.
Haka dai Nuhu ya yi ta faɗa min abin da likita ya faɗa masa. Washe gari likitan ya tura a kirawo Nuhu. Baya nan, sai ya aika a kira ni.
To Allah, ya sunan ki ne?
Sunana Zainab.
Babban suna kenan. Sunan mahaifiyata ne. Zainab, ina so ki cire damuwa daga jikinki, na ga duk kin damu. Insha Allah za ta samu lafiya.
Don Allah doctor, da gaske kake za ta samu lafiya?
Da gaske insha Allah.
Sai dai ina zargin ba wannan maganar ka faɗa wa Nuhu ba.
Wani abu ya ce na faɗa masa?
A'a, kawai dai yanayin da na gan shi ne. Na tabbatar da a ce wannan maganar ka faɗa masa, to ba zan gan shi a wannan yanayin ba.
Ko ɗaya. Ban gaya masa wani abu. Abin da kawai na san na gaya masa, na ce tana buƙatar kulawa. Kuma sai an kula da ita sosai. Za ta samu sauƙi insha Allah. In tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Shin wancan mijinki ne ko kuma yayanki ne?
Yayana ne.
Ki in na fuskance ki baki da aure kenan?
Ka ji yadda shi kuma doctor ya samu damar shiga rayuwata. Umma ta samu kulawa sosai da sosai.
Allah sarki, in na fahimce ki, shi ma doctor ya nuna yana son ki.
Ƙwarai da gaske. Daga nan bayan na fito daga ofis ɗin doctor, na zo wucewa. Shine na ji wasu nurses suna wata magana wadda ta yi matuƙar ɗaga min hankali. Haka kuwa aka yi. Ina shiga na samu Umma cikin yanayi marar daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, likita, ka taimaka min, ka zo ka ga mama na don Allah. Ka taimaka min, likita.
Mu je, mu je.
Umma, don Allah kai ki mutu ki banni. Don Allah Umma. Umma, idan kika mutu da wa kika banni? Ni kaɗai ce, don Allah Umma kar ki mutu don Allah.
Ina so na gode miki cewa dukkan biyayya da ɗa yake wa iyaye kin yi min. Ku shaida, Allah ya shaida. Na yafe miki duniya da lahira.
Ina Nuhu yake?
Ga Umma.
Nuhu, ga amanar Zainab. Na gode maka da dukkan ɗawainiya da kai mana. Allah ya maka albarka. Allah ya biya ka a gidan aljanna. Zainab, jikina ya yi tsanani. Ba zan tashi ba. Ina so na bar miki wasiya. A dukkan yanayi da kika tsinci kanki, ki zama mai haƙuri da mai tuna Allah da addu'a. Ina so na yi miki wasiya. Idan Allah ya baki mijin aure, ki aure Zainab. In Allah bai baki ba, ki kasance a cikin rayuwa ingantacciya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Umma, ki haƙuri ki daina kuka, amma labarin ki ya kai matuƙa wajen abin tausayi. Ki daina kuka, kin ji?
Me na yi wa mutane? Me yasa mutane ba su da adalci? Shekaru nawa ne ina matsayin mutuniyar kirki? Hakan bai amfanar min da komai ba.
Ki haƙuri ki daina kuka. Me yasa kike faɗin haka?
In dai har za ka faɗi gaskiya malam, hakan bai amfanar min da komai ba. Mutane ba su yi min adalci ba. Ban san sanda aka aikata laifin ba. Hasali ma lokacin da aka aikata laifin ban zo duniya ba. Wannan wani irin rashin adalci ne.
Ki haƙuri Zainab, ki daina kuka. Ki ɗauka wannan jarabawa ce daga Ubangiji Subhanahu wataala. Allah yakan jarraba bawansa ta kowace hanya domin ya jarraba imaninsa. Duk wanda ya riƙe kaddara, insha Allah zai ga nasara a tattare da shi. Ki haƙuri kin ji ko? Ki daina kuka.
Gaskiya na yi matuƙar tausaya miki da wannan abin da ya faru. Sai dai mu fatan Allah Ubangiji ya jikanta sa ta na aljanna.
Amin.
Zainab, idan baki damu ba, zan so ki bani dama in cika wasicin mahaifiyarki.
Ban fahimce ka ba.
Ma'ana, ina so na aure ki.
Har yanzu ban fahimce ka ba, Dakto. Domin ni na cire rai da samun miji a rayuwata.
Let's assume yanzu idan kika samu zaki.
Na san ba zan samu ba ma.
To, ki kaddara kin samu yanzu.
Wa kenan?
Ni zan aure ki.
Ba kai ne mutum na farko ko na biyu da ya fara faɗa min wannan ba a rayuwata. Don haka wannan maganar taka ba za ta taɓa ɗaga min hankali ba.
Haba Zainab, me yasa kike furta wannan kalmar? Alamu ne na karaya ciki. Ki da confidence a kanki ne?
Mutum irin ka ya fi ƙarfin auren mace irina. Bai kamata yadda kake ɗan asali mai cikar kamala a ce ka auri mace irina ba.
Dakata. Ba na so ki dinga min wannan bayanin. Already na riga na bincike duk abin da zan sani a kanki, na sani daga gurin Nuhu. So saboda haka ba na buƙatar wani ƙarin bayani daga gurin ki. Komai na riga na san shi a kanki. Ki kwantar da hankalinki, ni zan aure ki.
Kada ki ce na yi garaje, shi wannan gidan da kika zauna gidan waye?
Gidan yayar Nuhu ne. Shi ya ɗauke ni ya kai ni gidan. Amma wannan gidan shi ne sanadiyar lalacewar rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa kika faɗa haka?
Zamana a wannan gidan shi ne sanadiyar duk abin da ya same ni a rayuwata. Mai gidan ya yi amfani da maraicina ya lalata rayuwata. Sakamakon haka na ɗauki matakin na gudu, saboda idan har matarsa ta san abin da yake faruwa tsakanina da shi, komai zai iya faruwa.
Amma kin yi kuskure.
Bai kamata ki ɗauki wannan hukuncin da kika ɗauka ba. Duk abin da ya faru tsakaninki da mijinta, ki tuna babu inda ake gyara ɓarna a cikin ɓarna. Kin san me nake so da ke yanzu?
A'a, sai ka faɗa.
Ki tuba ga Allah. Kuma ki nadamar da na sanin aikata laifin da kika yi.
Hakika na yi nadama duk abin da na yi a rayuwata. Kuma ina nadama duk abin da na aikata a baya.
Don haka idan kin amince zan aure ki.
Za ka aure ni malam? Duk irin wannan halin da na shiga? Amma ka amince za ka aure ni?
Insha Allah.
Za ka aure ni malam haka duk tarin abubuwan da na yi a baya baka duba su ba.